Masu kallon damba maza da mata, ga damba dai za a fara tsakanin Shagon Ɗahiru da Kiskini na Ɗan Magyazo.
Dauda, dan girman Allah kai haƙuri, kai wa Allah karka ba mu kunya, dan Allah.
Kai.
Ɗan Gwamna.
Kana ina masoyina, kana farantar raina.
Gani na zo masoyiya, kina farintar raina.
Wannan ita ce malamar dabbobi. To ta zo nan ƙauyenmu za ta yi aiki na wani lokaci ta koma. To amma inda aka sauke ta gidan mai gari, to can ɗin akwai 'yan matsalolin da ba za ta ji daɗin zama ba.
Wani labari na samu mai tsada daga wajen baban Razika.
To me ka gano a gurinta da kaje?
Iyayenta ba sa kama da ita.
Wannan wace irin magana ce? To wa kenan ya haife ni idan har ba su suka haife ni ba?
Akwai wani abu da ya faru a wannan layi shekaru 20 da suka wuce a baya. Ko za ka iya tunawa?
Wai me ke faruwa ne? Ko dai 'yan sandan nan sun dawo da binciken kisan nan da aka yi ne tun lokaci da ya wuce?
Me yasa ka ce haka, baba?
To amma ita matar an gano kowa ne mijinta?
Wannan ko dai ba shi da hankali ne.
Eh to ina zaton haka.
Kamar na san wannan fuska, ba kai ba ne Imran wanda kake a garin Kano?
Ban ga wani alamar rashin yadda a tattare da shi ba.
Tambayar ki nake yi, da wa kike waya?
Wace ce ke da zaki zo kina tuhumata da wa nake waya? Ina ruwanki da ni?
Kai, yaushe nace ina neman taimako a wurin ku?
Ki yadda da ni. A shirye nake da in taimake ki ki sami yanci in kwato miki haƙi.
Kai kana tunanin wai za sasanta da kai? Ai har gaban abada ba zan taɓa sasantawa da kai ba. Sannan kuma adawa da kai yanzu na sa hannu. Ba zan taɓa bari ka cuci 'yar uwata Ladidi ba.
Ki nesa da kayan nan domin ba mutumin kirki ba ne.
Kar ka mance fa da aikin da ka sa ni da na yi mai matuƙar hatsari.
Kinga Rabi, ba za ki gane ba, kawai sai mun haɗu.
Ba zan taɓa manta da wannan rana ba, ranar da na tsinci Ladidi a gidan da yake kusa da gidan da nake gadi. To kuma daga baya sai aka tsinci gawar wata mace a dainan gurin.
Wallahi ni ba barauniya bace.
Uban wa ya ɗauka in baki bace?
Dan Allah ka rufa min asiri.
Yau Dahiru, na ji tsarabar Allah isa da wannan tsarabar da ka kamun ta tafiya maka ce ko kuma mota za a saya ma.
So nake ka ƙara aure.
Kuma mai hujjarka lokacin da ka tsince ta kamata ya kai ta wajen jami'an tsaro.